Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba bakin mu dama domin dogon sharhi ko kuma tattauna wata muhawara. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da yake kan gaba. Za mu ci gaba da tattaunawa akan al'amuran da suka jibanci rikita-rikitar siyasa a jihar Zamfara. Kuma idan kuna sane, dawowar da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi a bayan ɗan dogon hutun da ya ɗauka, babban abin da ya mamaye siyasar jihar Zamfara shine canjin sheƙa na wasu jigajigan jam'iyyar APC da suka yi wanka suka koma jam'iyyar PDP. A wannan abun ba ƙaramin abu ne wanda zo mutane da mamaki ba, domin mafi yawancin waɗanda suka yi canjin shekan nan mutane ne waɗanda aka sani asala ba su taɓa jam'iyyar PDP ba, kuma asalan 'yan jam'iyyar ANPP ne. Tun ana APP ANPP aka dawo jam'iyyar APC. An san rawar da suka taka, sun riƙa mukamai a cikin gwamnati, kuma stakeholders ne masu faɗa a ji, kuma waɗanda adda magoya baya a cikin tahiyar jam'iyyar APC. Dalilai da rikita-rikitar da tassa suka baro jam'iyyar su ta APC zuwa jam'iyyar PDP dalilai ne mabambanta ko masu cin karo da juna. Wasu suna ganin cewa rikicin da a cikin jam'iyyar APC tun daga zaɓen 2019 da aka yi rikicin G8 da gwamnatin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, da sake rugujewa da faɗuwa zaɓen 2023, da rashin darasin da za a ce jam'iyyar APC ta koya bayan faɗuwa zaɓe ya zuwa yanzu, na ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane masu fikira da hankali ko hangen nesa za su ga cewa ba abin da zai tsaye da su cikin jam'iyyar APC, jam'iyya wadda ta kasu gida-gida. Wasu na ganin rashin ɗinke jam'iyyar APC ta koma abu guda da kuma ci gaba da tafiyar gida-gida da ake gidan Abdulaziz Yari, siyasar gidan Bello Matawalle, siyasar gidan Aminu Jaji, siyasar gidan Malam Wakkala, siyasar gidan Mamuda Shinkafi, na ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu suka tsorata da cewa muddin za a ci gaba da siyasar gida-gida a jihar Zamfara kuma a cikin jam'iyyar APC, to babu abin da jam'iyyar APC za ta iya tafukawa, musamman wanda zai ayyana ta iya cin zaɓe ba shekara ta 2027 ba ko shekaru masu zuwa. Wasu ma suna ganin cewa watsi da an kai da mabiya bayan an haɗe zaɓe, aka koma sai dai lokaci zuwa lokaci a dawo ana raba musu buhuhuwan abinci da tiyoyin shinkafa, na ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu suka ganin babu fa dalilin da zai sa ka koma siyasa a haɗe gwamnati sannan a dawo ana raba maka tiyoyin shinkafa ko buhun shinkafa. Wasu na ganin cewa ya kamata a ce jam'iyyar ta yi tsari na ci gaba da riƙe magoya bayanta domin su ci gaba da ƙarfafa da zafafa siyasar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Akwai masu ganin cewa rashin nagarta na shugabancin jam'iyyar APC na ɗaya daga cikin abin da ya sa mabiyanta. To matsaloli dai ne, kowa zaka je yana da hujjar shi. To daga cikin waɗannan jigajigan jam'iyyar APC da suka walƙata zuwa jam'iyyar PDP suka bi gwamnatin Dauda Lawal, muna karɓar bakuncin Barista Suraju Haske, ko kuma dai Honorable, don ban ma samu rigar lauya tunda siyasa ce, Honorable Suraju Haske. A ba bako ba ne a wannan shiri, shiwaron mu daban-daban, hatta da shirin tirka-tirka an sha zuwa nan a buga muhawara, kuwa ya faɗi ra'ayi ne wanda jibanci harkar siyasa. Gashi ya dawo, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zafafan bayanai gaban mai daraja gwamna akan dalilan da yasa sun koma jam'iyyar APC, PDP. Shi yasa muka ga to lokaci yayi mu kawo shi nan ɗakin mu bi abubuwan nan gaba-gaba, tiren-tiren, domin mu ji hujja ta. Kwasan shi ya san mutumin Abdulaziz Yari ne, mutumin Matawalle ne, kuma mutumi na kusa ba na nesa ba, amma yau gashi ya koma gidan Dauda.
In ka bibiye kalamu ne na bada yanzu za ka yi mamaki, amma ita siyasa dama Bature ya ce ba permanent interest, ba permanent, sorry, ba permanent friend, ba permanent enemy, sai dai magana ta permanent interest. Barista, muna yi maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Anas Sani an kani zan ja akala wannan shiri, kuma kai tsaye tambaya ta farko da zan buɗe ma.
To dokta, ina jinka.
Mai kallon shirin gaizu zai yi mamaki a ce Suraju Haske a cikin PDP. Wai mai APC tamma?
Auzu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dokta, kamar yadda ka tambaya, mi APC ta min, laihin mi ta min?
Ƙwarai ko.
Ni gaskiya, magana ta gaskiya, laihin da APC ta min ba wani dogon laihi ba ne. Ni as a person.
Na fahimce ka.
Amma laihin da tamma al'umma magoya bayanta, waɗanda na wahala da ita, waɗanda ya kamata a yi ma abin da ya kamata, wallahi shi damuna.
wayannan wahala da ita, To kamar me?
Yawwa, ga duk al'amari an ka ce when the head is rotten, the body is Is condemned.
Is condemned.
Shugabancin jam'iyyar APC na jihar Zamfara bai ma existing.
A akwai shi.
Babu shi, ƙara babu da shi.
To ina ka aje ciyaman da sauran structure ta?
Chairman da structure ta ba ta da wani amfani, ba ta da tasiri, banda su samu abin da za su samu su rabe don buƙatar su. Yau in ka ta headquarter APC ta jihar Zamfara,
Bypass.
Bypass, hentin ma ya canza, ba mai zuwa ofis, saboda babu kuma wani wuri da zaka te ka ga ina shugaban jam'iyyar APC. Babu inda zaka iya buga waya a kawo ma ɗauki ga shugabannin jam'iyyar APC. To ina jagoranci yake? Ciyaman ya gudu, muƙarabai ne ba su iya komi, su ma sun laɓe. In ya jawo abin da zai jawo ya kwalhe, sai ya sha kwana, bai ɗauka waya.
Ya kwalhe?
Kware da gaske. Sannan ba wani tsare-tsare, babu wasu activities da aka yi na jam'iyya wanda za ka cewa ga wani tsari ana yi don ciyar da jam'iyya gaba. Ba wasu shirurruka da aka kawo ƙarƙashin jam'iyya wanda talakawa da magoya bayan jam'iyyar nan za su amfana da shi. Sai a ce an kawo tirela 40, sannan ka zo ka ga ana raba mutane Tirela 220.
Ba magana fa 40 ba, tirela 220.
Sai a zo ana raba mutane tiya, ina abin ya ɓoye?
To ai yawan ku zaka diba.
Ba yawa bane.
APC lokacin.
APC na da yawa, amma wurin rabo sai mun ka in mutum ya ce ma ya samu buhu guda ko buhu biyu, to ai is fair. Amma a koma ana raba tiya tiya tiya, ai bai yi adalci ba. Motocin nan tireloli 250, ina sun kasa gali? Daga Anka zuwa Bukkuyum zuwa Gumi, akwai sto ne da aka suka bacewa kame a kai ma na Gumi da na Bukkuyum nasu, kame a shigo Gusau akwai inda suka daba. To wannan za ka gane babu shugabanci. Tun lokacin da mai an ka faɗi zaɓe ba a taɓa taruwan jam'iyyar APC ba.
A kuna haɗuwa Mahora fa, barista.
Mahora ce headquarter APC take?
Eh, to amma akwai jagoranta.
Sannan duk wanda ya tahi Mahora 'yan gidan Abdulaziz Yari ne.
A akwai 'yan gidan Matawalle.
In sun tahi, second class citizen ne.
Subhanallah.
In ka tahi Maradun gidan Matawalle, in ba dan gidan Matawalle hake ba, second class citizen hake dan APC.
Subhanallah.
Saboda haka babu shugabancin jam'iyya, babu inda constitution ɗin jam'iyyar APC na jihar Zamfara ya ce a je a yi meeting a Mahara Ko Maradun.
ko Maradun. To amma kamin ku ɗau ga matakin, kun yi yunkurin zauna ku lura da shi shugabancin na APC wayan ga matsalolin?
Ai shugabancin APC na jihar Zamfara summum bukuyum umyum fahum la ya'lamun fahum la yaqilun.
Inna lillahi.
Babu wani sauran sauƙi, abinda annan kawai is a dead walking party, babu.
To amma fa barista, kana faɗin wani
Babu, tsaya tsaya in gaya ma. Mutumin da in ka te gida dai baka iya ganin shi, in ka buga waya te baya ɗauka. Muƙarabai na in sun ji kana biɗa ta yi, ya za a yi su ɓoye maka dan saboda kada a ce wai wani abu za a baka.
In ba cewa mai ina sauran, ina sakataren jam'iyya, ina sauran masu mukami na jam'iyya?
Ba kowa, ba wanda an san inda yake. Kowa yana wasu ma baka, kowa ka ta yana gidan shi ma, in ma baka san gida ne ba, ka buga waya bai ɗauka.
To yanzu ka ɗauki zaɓen nan na Ƙaura, su wasu sun ce wa ga manuna ya ce na cewa APC nan tana nan da ranta don ga sun kada gwamnati mai ci.
Ina son Abu guda.
a zaɓen Ƙaura. Misali nake baka.
Shine nika so in kai ka Ƙaura. Ai zaɓen Ƙaura wannan ba zaɓe ne ba.
Zaɓe ne tunda INEC ta yi.
Zaɓe ne wanda INEC ta yi, amma an shigo da wasu abubuwa, malpractices da yawa, wa'anda da za a bi ka'ida yadda doka ta shihida a yi zaɓe is going to be null and void.
Zaɓen.
Kware, because it's full of abubuwa waɗanda sun saba ma ka'ida wanda zaɓe. Laihi ne ba da kuɗi wurin zaɓe. Laihi ne ka ɗauke akwatin zaɓe. Laihi ne ka bugi mutum wurin zaɓe. Laihi ne ɗan sanda ya tafi wurin zaɓe da bindiga, amma sai ga sojoji da bindiga. Ina zaɓe yake? Ga ranar zaɓe ɗan sanda ko ya je on duty, he is only supervising, ba a yadda ya tafi da makami ba. Amma sai ga igwa-igwa na yaƙi.
Igwa igwa?
Ah, ba ga motocin da na shiga wannan yankin baran.
To ai saboda maybe akwai scenario na banditry, kila aka kawo su domin
kamin zaɓen don mi ba a kai su ba? Saboda a kauce ma matsaloli irin wannan, ko sai ran zaɓe za a kai tsaro? Sannan ƙuri'ar da PDP ta ci lokacin da an kai zaɓe, kamin wanda ya ci zaɓe ya faɗi, ƙuri'a nawa? Shin ƙari PDP ta samu ko ragi?
A to wannan ban san wannan analysis.
To ƙari ta samu.
Tunda dama Ta APC ce dama.
ƙuri'unta sun ƙaru. Ta APC ce kujerar. To PDP ƙuri'unta sun ƙaru wurin. To in kujerun PDP sun ƙaru kenan sun ƙara samun magoya baya fiye da APC.
To amma yanzu barista, duk na ji wa gashin hida da kai. Yanzu me ya jawo hankalinka kaga cewa ya dace ka shiga jam'iyyar PDP?
Yawwa, kamar yadda nake gaya maka, ni APC ba ta yi min laifin da zai sa wai a fasin ba. Amma ko hasidin iza hasada ya ga ayyukan da aka samu na ci gaba cikin jihar Zamfara da mulki irin na ilimi da son ci gaban al'umma, to ya kamata ya makai ne kiyamun laili ya tabbatar da cewa wannan tsari na wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal ta zo da shiri na ceton al'umma jihar Zamfara.
To daga cikin ayyukan nan wa'anne ne za ka ɗauka wanda za ka ce Dauda ya wanda a APC inda kun ka hito da bakwai ba?
In ka ce Gwamna Abdulaziz Yari ya yi tituna, ba kai karya ba.
Ƙwarai ku, ce adalci na zance.
In ka ce Abdulaziz Yari ya yi
gyaran asibitota lokaci ne, Makarantu masu ji gasdo ya yi.
ba kai karya ba. Saboda haka kowace gwamnati ta zo za ta zo da irin nata aiki. Amma da Dauda Lawal ya zo, titin da yake yi titi ne ba irin titin da mun ka saba gani jihar Zamfara ba. Kul haqqu au alaika, ita gaskiya ka faɗe ta koda akan kanka ne.
Ni bambanta shi.
Titin da Dauda Lawal yake yi za ka ga yana da kwaɗi, yana da inganci. According to analysis na titunan Dauda Lawal, shekara 100 za su yi ba su tashi ba.
100?
100, saboda zurhin da aka yin su, meters ɗin da aka yi daga ƙasa zuwa har a kai ga sa abubuwan da aka lodawa, har a kai ga sa kwalta, a sa Dunlop. To an yi tsari mai inganci wanda yake akwai vibration test da duk abin da ake suna da standard wanda yake is standard na duniya. Amma saurin titunan da an kai mun gani, akwai titin da kamin contractor ya handing over aiki titi ya fara tashi.
A Zamfara?
Kwarai da gaske, kai ko ka sani.
A to ban sani ba.
Billahi la ilaha illa huwa, akwai titunan da kamin contractor, akwai titin da yanzu ƙara ma yadda yake kamin a yi titi bisa ga yadda yake yanzu a matsayin titi, don ya tashi ya yi wani kamar yadda ka san an yaƙin duniya na uku, ba ka gane ma ina kwalta take, ina titi yake, ina ƙasa, saboda akwai a lot of abubuwan da aka yi wa'anda is capacity da quality ɗin da aka sa is substandard.
To yanzu zan jefa ma magana tambaya biyu wadda 'yan jam'iyyar da ka baro ka jiho gwamnatin ga cewa ba wai suna da watan ya aiki ba. Shin duk kilomita nawa ce gwamna mai ci yayi da aka ta talla compared to Abdulaziz da babu karamar hukumar da ya bi kilomita sama ga 20 ba suna kawo ga wajen na ɗaya kenan? Shin nawa gwamnonin da ya gada ka an sa compared to abin da ka shigo ma jihar Zamfara yanzu? To don an yi titi a Zamfara mai abin mamaki. Sannan na uku, suna maganar titunan ga in ka cire ma titunan cikin garin Gusau, ayyukan gada kuka ta gida da jam'iyyar PDP ta yi ayyuka ne fa na tallafin Bankin Duniya.
Agile ko NGK, su ne kuka talla yadda suka jiwa ku da shi siyasance.
Na farko,
Mu ɗauna farko.
Kace
Wai titunan ga duk kilomita nawa ne da kuka ta tallar su?
To, ina son in kai ka titunan da mai girma Dauda Lawal yake yi, kilometers ne masu yawa.
Sun ce in ka aza su ga ma'aunin titunan da Abdulaziz ya yi, ba ko magana.
Yanzu Ba wai ga ma'aunin titunan da Abdulaziz Yari ba. Ai Abdulaziz, kamar yadda mun kai magana, ya yi titi.
Eh, don su suna magana ba local government din da yanzu lokacin da shehi bai kilomita sama ga 20 ba.
Amma Ina zuwa. Ba haka ba ne. Ya yi kilomita 20, amma ga quality su ba wanda life span din shi zai wuce 5 years. Dan duk yanzu inda duka te sun tashi.
Wayan ga na ƙananan hukumomi.
Wallahi tallahi, wanda bai tashi ba bai da yawa. Wayanda an kai Gusau nan, daga nan duk inda titin da Abdulaziz Yari yayi, 70% sun tashi. Sadda an kai su an more musu for some years. Amma abun da ake so, in za ka yin titi, ka yi projection, a yi mai inganci wanda akalla Ya yi spreading, wanda ko wani gwamna ya zo ba titi zai ci waye ba.
Life expectancy ya spreading. Wani abu zai
Da Allah ya sa sun yi irin titin da ya kamata a yi kamin Dauda Lawal ya zo, da ba titi Dauda Lawal zai yi ba. Sannan titin da Dauda Lawal ka yi shine ake tunanin in the next 5 50 years, in wani gwamna ya zo, babu labarin ya yi titi, sai dai ya wani abu daban.
To yanzu mun ɗauki magana quantity. Ka ce suna da yawa.
Suna da yawa.
To mu ɗauki income. Suna comparing cewa ba mamaki ba ne don gwamna ya zo ya yi titi compared to da ana ansa biliyan 1, biliyan 2.
Tsaya don Allah. Ina zuwa, ana ansa biliyan 1, biliyan Ina zuwa, ina zuwa, Ina zuwa.
Biliyan 2, amma yanzu har 20 suna shigowa.
Lokacin Buhari na gwamna, Buhari na shugaban ƙasa, nawa aka sai da litan mai?
Na shugaban ƙasa.
Fetur.
Tana iya kai litan mai?
Litan fetur.
Kusan 100 da wani abu dai zuwa 200.
Yau nawa take?
900 ko?
To in an yi aiki can 2,000, yanzu an yi shi 8,000, ba ga projection din ba? Nawa mi a cost of life wancan lokacin Compared to yanzu.
compared to yanzu? Da value na naira.
Da value na naira. Ai value din dala da value din naira da ake amfani da shi can da It's 10 20, it's 100% than wancan lokacin.
Da yanzu.
Saka baka expecting aikin da an kai 500 naira yanzu a ce 500 naira za a yi shi. In ka yi calculating da value din currency ɗinmu na wancan lokacin na naira da value din naira yanzu, ko menene projection ya yi triggering. Saboda haka baka expecting ka yi su at the same cost.
To yanzu in ka bibi kasafin kuɗin jihar Zamfara na shekara 2 da na wuce, kusan tiriliyan 1 compared to 2024 da 2025, kama cire na rabin shekara wadda an kai. Yanzu ka gamsu da cewa yanzu developmental project ɗin da an kai za su iya matching budget projection na jihar Zamfara? Tunda bana ɗaya muna kusan implementing budget ɗin biliyan 500, last year mun yi na kusan biliyan 400 da wani abu.
In ka diba projection, in ka diba development ɗin da aka samu Zamfara
compared to inflow na budget ɗin.
Ai abun da ma ake faɗi yanzu, Zamfara State is the fastest growing city in the whole Africa. Ba in Nigeria ba, in the whole Africa, according to recent statistic na duniya wanda an ka hitar. Why? Because budget yana tallying da development ɗin da ake yi. Abubuwan da ake, they are physical, kana ganin su ba ɓoye ba, sannan kana ganin quality da standard. They are not compromised.
To yanzu mu
Akwai tambaya guda da kai.
Ta case ɗin Agile da NGK, an ce su ɗaya ne suka talla.
yanzu ina zuwa Filin jirgin da aka yi Agile kai ne, kuɗin Agile ne?
Ba kuɗin Agile ba ne. Titunan ma Gusau ba na Agile ba.
Titunan da ake yi da Gusau Agile ne? University, state university da aka aiki can, kuɗin Agile ne?
Ba su ba ne.
To kana
To da wani asibitota da makarantu wayan ga na sakandare da
Wannan ai abu ne wanda intervention. Sannan sauran gwamnonin da suna na ina Agile yake? Ai ba yanzu Agile ta fara aiki ba.
Lokacin mata.
Why don't they invited such abubuwa su zo su cikin a same su cikin jihar Zamfara? Saboda the reasoning is different, thinking, the level of experience, the level of awareness na Gwamna Dauda Lawal is just too much. Kamar yadda ka san ka sa tunani ga AI ne, ka yi comparing nashi da analog.
Ta ko
To haka Dauda Lawal yake AI da waccan gwamnati analog ce da AI.
Ba zai To yanzu mu ɗauki wanga central argument da suke magana cewa fa, musamman kai yanzu analysis ɗin zai shafa ka, cewa fa Ayyukan nan na gwamna sun zama over concentrated a Gusau. Duk maganar da aka yi dai Gusau ce, Gusau ce. Shi mi ƙananan hukumomi nan mai kuma can ya samu ƙuri'u da yawa.
Wannan magana ina zuwa, ina zuwa.
Sannan zan sa masu ƙwallon na tambayar.
A'a.
Shin kai kana ganin gwamnonin da an kai before now sun ma Gusau a matsayin ta status ɗin da na birnin jiha adalci?
Yanzu abin da nika so in kame in baka wannan answer, dama ita ce rider ɗin answer.
To.
Governor Dauda Lawal, ƙananan hukumi, babu ƙaramar hukumar mulkin da babu aiki da Gwamna Dauda Lawal yake yi na less than 10 billion.
Ya faɗi 5 to 10 da bakin shi.
5 to 10 billion in every 14 local government. Kuma ni ba wai labari ba, na ziyarci ayyukan nan na gansu. Babu local government yanzu, local government ɗin da ka buƙata asibiti, ko kuma yanzu misali local government ɗin da Abdulaziz ya musu titi, titin bai tashi ba, ina buƙatar ka kai musu titi misali?
Gaskiya ne.
Sai suna buƙatar asibiti, sai kai musu asibiti. Kuma haka Gwamna Dauda ya yi. Inda aka je akwai asibiti, suna buƙatar makaranta, sai kai musu. Yanzu ka diba Bakura, College of Agriculture Bakura.
Ga ta can ana ta
Tana can aiki, ta koma jami'a kanta.
Shinkafi ma sabo.
Shinkahi sabon asibitin gada Mahmud Aliyu yayi, tana can tana kusa ɗauka harami saboda suna buƙatar ta. In ka je nan Mafara State University nan, muna buƙatar ta, ga tana ana aiki kamar Ga asibiti ana yi.
Ga asibitin su.
Saboda haka he is taking priority. Shi ne nace maka shi da Lawal tunani ne tamkai da ka san AI ne, zai auna ya programming ya gani menene ake buƙata, menene priority. Amma ba akasin wayancan gwamnati abun ba wai priority ba, ya za su cika aljihunsu irrespect of abun da al'umma suke buƙata. Sannan menene Dauda Lawal an bai ba kowace ƙaramin hukumar mulki ba jihar Zamfara? Babu shi.
To yanzu ka ba mu justification na over concentration na project a Gusau da suka zargin gwamnatin da
Over concentration ina zuwa. Bari in kai ka. Ai duk wanda a dan Zamfara from A to Z, from Anka to Zurmi, when I say A to Z, Anka, Bakura, end to end in the three
End to end. Tsafe zuwa Gumi.
senatorial zone, babu wanda ɗan ƙaramar hukumar mulkin da babu shi cikin garin Gusau.
Gani ni dan Anka ne.
Ga ka Anka haki, ga gidanka Anka, ga gidan kajinka Anka, ga gidan Gusau, ga gidan talabijin Tanda Don mi baka tai Anka kai shi ba?
A Gusau ne? Jarida ta Gusau. Ga wani ɗan cahe can zaune.
Ga ɗan cahe can zanne, ga ɗan Bukuyum can zanne, ɗan gidan ɗan Tawasa, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Barista Ɗahir Abdulkadir. Duk wayan ga mutanen da annan ina gaya maka cikin garin Gusau suke.
Haka.
Sannan duk wanda ɗan Zamfara, irrespect of the local government he belongs to, shi fa ɗan Gusau ne, dan Gusau ita ce capital.
Nan kujerar gwamnati.
In ka shiga Constitution of the Federal Republic of Nigeria, Abinda ake cewa state and capitals that are recognized by the federal government and the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, in ka zo Zamfara za ka ga Gusau as capital.
Seat of power. Ƙwarai ku. And constitution of the Ƙwarai ku.
Saboda haka priority ɗin kowane gwamna is Gusau, not he is from Gusau, if he is from Bukuyum, if he is from Anka, if he is from Talata Mafara, if he is from Shinkahi, ita Gusau capital ce.
Kuma nan ne seat of power.
Nan ne seat of power, nan ne central. Hakan ga in ka gyara Gusau, duk ɗan Zamfara ka taimake shi.
Ƙwarai.
In ɗan Gumi ya zo daga wani jiha ana neman shi, aka zo capital ɗin shi, ba za a ce Gumi is, a'a, za a ce Zamfara State is poor. Duk jihohin da an ka bamu jiha da su, babu wadda bata wuce Zamfara ba capital ɗinmu. Saboda haka ba overpowering ba ne. Yanzu let me give you a small statistic da muka yi. Da lokacin da irin wannan maganganun suka yi yawa, ka je nan area ga ta GRA, duk gidajen da a GRA mun yi taking analysis nasu. According to statistic, 64% na wanda a cikin gidaje manya masu kyau duk ba 'yan Gusau local government ba ne.
Gaskiya ne.
In ka je Samaru, duk gidan da za ka gani mai kyau, in ka bincika, ba dan Gusau local government ba ne. In ka tenan Tudun Wada, Millionaires Quarters, a Millionaires Quarters, in ka tahi Tudun Wada, 70% ba 'yan Gusau ba ne.
Ko dan Bamu da a can ƙarshen. Ƙwarai ku.
In ka tahi Damba, inda duk ka ga wani gida mai kyau, daga DG sai wannan yan various local government ne.
Ƙwarai ku.
In ka tahi nan Green Avenue, akwai wata area Green Avenue, duk gidajen irin gida kwanon nan ne daga ja sai tsawa, sunanta ma Green Avenue. Akwai wani ana ce mishi ma Zone A.
Tawa.
70% to 80% duk babu dan Gusau ciki. To in har ba population ake aiki na Gusau, to duk waɗannan mutane ina suke zanne?
Gaskiya ne.
Gusau suke zanne. Saboda haka ba Gusau, a'a, wajibi ne a gyara Gusau don kowa yana cikin Gusau. Ka tafi Abuja, ita ce capital ta Najeriya.
Kuma mahi 90% ba 'yan Abuja ba ne.
90 99% ba 'yan Abuja ba ne, amma dole a gyara ta kuma kowa ya tahi. Sai mu ce ai tun da Abuja, Gusau Najeriya, Zamfara is a factor, is a fraction na Najeriya, to shugaban kasa ya dawo ya gyara Zamfara. Bai yiwa sai dai tsaya ya gyara Abuja dan ita haƙƙi ne ce, ita ce center, ita seat of the power na federation.
Ƙwarai ku.
Saboda hakan ga abun da mai girma Dauda Lawal yake yayi daidai. In za ka bashi maki, to dole ka bashi 99% ga aikin da ya kai Gusau. Da hamma ni ga tunanina muna son ya cike ya zama 100%.
To.
Saboda mi? Saboda duk wanda a wata karamar hukuma yanzu in mun kai kuwa mun ce duk wanda ba Gusau bai koma garin su, billahi allazi la ilaha illa huwa, Gusau za ta koma empty.
Subhanallah.
To in ka tahi daga can hira da kwaɗi, hayan Tullukawa, hayan Malam Sani, hayan Malam Iro, su ne kawai zaka iske mutanen Gusau can cikin ƙauyen gari abun ga.
Amma nan inda ta
Amma ne inda ta buɗe ta hoshe.
Duk tahowa mun kai dai.
Duk Taho na taho ce, amma ba mu yi bakin ciki ba dan ana gyara inda baki na zo kuma wai a ce kuma wai an yi laifi. To kowa ya koma gidansu.
To yanzu
Amma saboda abin da mai girma gwamna ka yi, ba dan ita garin Gusau ko dan yana dan Gusau yake ba, yana yi ne dan shi ne abin da a daidai.
To yanzu barista, mu ɗauki case ɗin gana.
Sannan tambayar ka ta biyu, kada mu manci, sauran gwamnonin da sun gabata da sun ma Gusau adalci.
Kana ganin ba su mata ba?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su yi ma Gusau adalci.
Amma kar ka mance Da kunnen ka kajin Matawalla yana magana ya gina gidan da bai da iri ne Maradun.
Kuma ba Gusau abba su yi ma adalci ba.
Ƙarshen soyayyar Gusau kenan.
Ba ita a soyayyar Gusau ba.
To me soyayya?
Tun da ya gina gidan ya taɓa zuwa ya kwana?
A yana gwamna yana kwana ciki.
A'a, wai da ya ce wai ya gina gidan da bai da, kuma gidan da ya Maradun yanzu ai ya yi wani kamin shi, kuma in ya zo bai zuwa Gusau, Maradun yaka zuwa. Ya yi gida Gusau, ra'ayin shi ne ya gida Gusau, amma ba wai don soyayyar Gusau ba.
Kana ganin haka?
A siyasa ce. Ba lokacin yana cewa mai girma sanata ya ribe da gida Gusau ba? Kamin su dawo su haɗe su dinga cin abinci kwano guda, yana ɓaci ne bai da gida Gusau, amma shi yana da gida Gusau. To yanzu kuma ya faɗi dalilin da ya saya gida Gusau don Abdulaziz Yari baya da. To ya yi yanzu kuma sun koma suna cin kwano guda da shi, ya bi cewa Abdulaziz Yari bai da gida Gusau. Shi yanzu Abdulaziz Yari da bai gida Gusau bai son Gusau kenan, shi Matawalle ka nuhi.
A ba hujja ba ce.
A wai misali shi Matawalle ka nuhi.
Ga Ayyukan ci gaba na yamma Gusau.
To kana ganin mutum ya ce wai da ya gina gida Gusau, yanzu kai baka da gida Gusau?
Ina je ma.
Ba ra'ayinka bane dan kai zanna kai aiki, kana aiki ka ina Gusau haka aiki ka tai office ka dawo. Ba ka iya kashe kuɗin mai kullum sai ka tai anka.
Ƙwarai ku.
Ka ce ka dawo wahala ne, ka yi latti office a ba kwari. Kuma ga capital ɗin jiha ka, constitution ta ce ita capital, ka zo ka zanna na haƙe da haƙi ka zanna. Jigawa State lokacin Saminu da aka yi capital, ga capital, amma sai ta yin wasu wurare, wasu kowace local government ya yi ministry kaza, jiha ta ƙi ci gaba. Dole an ka dawo an ka maja an ka dawo da su Saboda ba shine daidai a ce a raba abubuwa ba, a'a, centralizing ake yi saboda abi abin da constitution ya hudi na ƙasa.
An ka dawo daidai. Ina son mu je ga harkar tsaron nan. Barista, mun sha tattauna matsalar tsaron jihar Zamfara da kai a nan, ko a separate program irin wannan, ko ma a gamayya na turka-turka da muke yi. In aka ce ka aza ma'auni na ci gaba ga magance matsalar tsaro, da gwamnatin da kun kayo baya da wagga yanzu da kuke ciki, wacce ta hi taɓuka abin a zo a gani ga sha'anin matsalar tsaro? Domin mutane na da ganin cewa yanzu fa duk da kuka buga turunku ku ce an samu ci gaba, a spread da aka samu na insecurity then da yanzu after 2023 akwai bambanci, domin yanzu infection din almost ya circulating everywhere. Unlike that, zaka ga akwai certain areas ɗin da wanga infection din bai halba ba. Zan so ka yi mana sharhi bisa adalci, ina an kai samun ci gaba then and now.
Tun da ka ce bisa adalci, ka san shi komi na yi wata magana ɗazu, mutum ya haɗu gaskiya ko da bisa kai Spread da haka haɗi na
Ko da bisa kai ne. Na infection ɗin wanga insecurity.
na Insecurity za ka auna shi ne bisa ga lokaci.
Lokacin Abdulaziz Yari, lokacin Mamuda ma babu baka Yari ma ai ya mulki babu wannan.
Yari ya handing over da kusan local government shidda ko bakwai.
Yari ya zo ya handing over masu matsala. Matawalle ya zo ya gadi matsala.
Ƙwarai ku.
The same thing, Dauda Lawal ya zo ya gadi matsala, amma abin da zaka tsaya ka auna ha gani, matsalar da an ka gada ga shi Dauda Lawal, wa'annan matakai ne ya ɗauka don kawo sauƙin su, shine zaka tsaya ka auna.
To.
Matawalle da yana gwamna, wa'annan matakai ne ya ɗauka don ya kawo sauƙin wa'annan matsalolin?
Abdulaziz haka.
Abdulaziz da yana gwamna, wa'annan matakai ne ya ɗauka don ya kawo wa'annan matsalolin? Tunda mun ce mu yi awo bisa adalci.
Bisa adalci.
Abdulaziz Yari ya ɗauki 'yan sa kai.
Matawalle ya ɗauka.
Matawalle ya ɗauki 'yan sa kai.
Dauda ya ɗauka.
Dauda ya ɗauka. To sai mu tsaya mu auna 'yan sa kan da Dauda ya ɗauka da inda Matawalle ya ɗauka da inda Abdulaziz ya ɗauka, ko wani ya an ka samar da su, wani irin horo an ka ba su, wani irin tunani an ka sanya cikin su.
Da tsayuwa ta doka.
Da tsayuwa ta doka. To in ka auna wanda duk ya hi ɗaukar doka da ka'ida, sai ka gane cewa shi ya hi damuwa da harkar tsaro. Dauda Lawal da ya ɗauki 'yan sa kai, sai da ya kamfin nasu sun kai watanni ana ba su training.
Aka yi musu doka.
Da suka ƙare aka yi musu doka, da suka ƙare aka ba su uniform, da suka ƙare aka ba su kayan aiki, da suka ƙare aka samar musu shugaba wanda at retired senior military personnel. Kai da jin wanga tsarin kasan da gaske aka Ga first trust fund an yi don samun kuɗin da za a ci gaba da kula da su.
Kuma ga asusu nan kun yi na fund.
Kai da ganin wanga tsari, tsakani da Allah da kace adalci, ka san da gaske mutumin ga ya son yaƙi rashin.
To compare tsarin da result.
Tsarin da aka yi indices da aka samu da abduction, an ta samun lokuta wurare da yawa inda wa'yan ga 'yan sakan suna repelling ɗin attack na 'yan Abun ga sun ta kama mutane informers, sun ta kawo ci gaba da ƙwarai, kuma koyo shi za ka ga suna sentiri, suna iyakayin su.
indices Of course.
Saboda haka ni bisa ga wannan tsari na yi imani da tsarin da Dauda Lawal ya yi na son kawo ci gaba ga ƙarshen wannan abun, wallahi ya ɗaukan mataki wanda a daidai. Yanzu misali, Matawalle ya yi sulhu da 'yan bindiga.
'Yan bindiga, ƙwarai.
Dauda Lawal ya ce ba zai yi sulhu da su ba. Yan shekaran jiya a wani sulhu wanda aka yi a Katsina nan, abun nan mai sunan local government An za ka ga banda suna shigowa wurin sulhu da makamai, which is intimidated.
Ankara. Ƙwarai ku. Intimidation.
Wani makami ma baka taba ganin shi ba, ko mutum ya zo sulhu ya zo da irin waɗannan makaman, kai ka san da cewa an zo a ƙara frightening naka ne, ba wai a baka sympathy ba ne, ko mutum zuciyar wannan da za ku sulhu irin taka ce that is free. They are only after ya za a yi cultivating din farmland nasu. Za ka ga is out of compulsion ma wannan sirrin, wannan sulhu.
To amma barista.
Da haka ji, bari in kai ka. Matawalle ya sulhu, ya yi failing sulhun Matawalle. Saboda an yi sulhu ba an shi makamai ba.
Lokacin Shehi ma an yi sulhu ai.
Lokacin Shehi an yi sulhu, bai ya yi failing. To kayi ɗaya, kayi biyu, don mi kuma zaka zo ka sake komawa ka ce ka yi abin da adda failure? Saboda haka wannan abu ni na san kowanensu ya iya kai ne, amma dai tsarin da Dauda Lawal yake bisa, to ina shaida maka yahi inganci da nuna da gaske akai na ƙoƙarin son kai ƙarshen al'amarin nan. Irin wannan al'amari ba sauƙi gare ba. Yau ka ji irin mai shekaran jiya Zulum, na gan shi on live yana faɗi kamin a yi wani attack ya faɗa ma sojoji, amma suka ignoring nashi.
To dama point din na so in kai ka kenan. Yanzu a ra'ayinka, tsakanin Dauda da Matawalle, wa ya kamata ya aje girman kai ya reaching out to wani don maslahar jihar Zamfara? Gwamna in ka saurari nashi bahasi zai gaya ma cewa Matawalle ya ruhe mai koha a matsayin minista ɗan Zamfara. Matawalle yana magana cewa yana minista, Dauda ya iya tuntuɓe shi domin su haɗa kai. Abun gare at the expense na talakawa ya ka karewa, saboda gwamna na da tsaro, minista na da tsaro. Mu kuma da ni da kai da ire-iren mu, mu muke adamasi na abin da Allah ya yi. So amma yanzu ana ganin wanga political arrogance tsakanin wanga guda biyun.
Wato Yanzu ina so in baka wani misali. Lokacin rasuwar tsohon shugaban kasa Buhari, an mun hango Matawalle da Dauda sun taɓe.
Buhari a Daura. An rungume juna.
An rungume juna ana dariya. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
To yanzu in mutum ya ce maka wani ya ruhe mai koha, kana yadda?
To amma sun kasa hitowa su yi taking common ground game da matsalar tsaron Zamfara.
Ita matsalar tsaron Zamfara tana buƙatar collective responsibility.
Collectively.
Tana buƙatar attention ɗin gwamna Dauda Lawal, tana buƙatar attention ɗin a matsayin Minista wanda yake koda ba minista bane, koda ba ɗan Zamfara bane, wajibi ne ya ba Gwamnatin jihar Zamfara dama.
Matawalle a matsayin ministan tsaro ƙarami.
To abin da ya sa ni har zan ganin laihin Matawalle fiye da Dauda Lawal, wannan haƙƙi nasu ne, bai kamata a siyasantar da harkar tsaro ba.
Ƙwarai ku.
Saboda kamar yadda kace, da ni da kai duk mu a cikin bala'i.
Ƙwarai ku.
Su suna da security, suna da tsaro, amma ni na ga babban minista na tsaro a cikin gidan gwamnatin jihar Zamfara.
Ba mamaki gwamna gayyata ta yi.
To kana ganin baka ganin cewa an gayyaci ƙaramin minista ya ƙi zuwa ne, a dole an ka gayyaci babban minista?
An ce inda kuka laɓewa kun gayyata ya kaddamar da NCPG ya ƙi zuwa, shi yasa ku kuma sai kuka bar gayyata shi.
A'a, ba wai an ka bar gayyata ta ba ne. Ni kaga wannan magana ta tsaro daban take da kowace irin matsaloli.
I understand.
Ka gane ko? Amma ni na yi imani da duk abin da zai sa babban minista ya taso ya zo Zamfara, dan Jigawa, saboda matsalar tsaro, to Matawalle ya kowa haƙƙin ya zo ya buga gidan gwamnatin jihar Zamfara, ko ba buɗe bai sa sojoji su buɗe ta ya ga da su yi mitin. To in yi haka mun tabbatar da
To in bai wannan ba, shi Dauda bai iya zuwa ofis ne?
Ai Dauda ya tahi, ai kaji ya haɗi ya tahi, ƙwarai da gaske ya haɗi ya tahi.
Ofis ɗin Matawalle. To yanzu daga ƙarshe.
Ni abin da ya sa da babban minista bai zo ba, to zan gane cewa ƙaramin minista ma yana da hujjakin zuwa. Ma mun gan shi Sokoto ya tahi.
Ya shiga kuma ƙauyukan Sokoto.
Ya shiga ƙauyukan Sokoto da kayan sojoji.
Ƙwarai ku.
Ya je kamo Turji, ko ba haka ba? An ka ba da minti awa a kwana nawa a kawo Turji, amma bai zo Zamfara ba. Kuma bai cewa zai zo Zamfara a ce bai zuwa, yana security chief, bai yiwa yana minista na tsaro.
Gaskiya ne.
A bai yiwa wallahi.
Yiwuwa.
Ba wanda isa hana shi zuwa Zamfara aikin tsaro. Saboda haka da bai tai Sokoto ba, to zan ce
Ila an hana shi.
An hana shi zuwa saboda haka ni na san ba a hana shi.
To amma yanzu mi an maslaha?
Abinda an maslaha, Abinda an maslaha, su haɗu su tattauna matsalar nan, a samu gudunmuwar kowannen su dan a ci da jiha gaba.
Minista ya ja gehe, gwamna ya ja gehe. Amma barista, in ba su haɗu can da an kai to yanzu ana tunkarar siyasa, kana ganin haɗuwar za ta yiwu?
Ai za ta yi.
To daga ƙarshe, wani prospect kake kallon ma Zamfara a ƙarƙashin gwamnan Dauda Lawal? Na ɗaya kenan. Sannan wani confidence kake da shi na cewa policy drive na gwamnatin Dauda tana iya zama mai guarantor na cin zaɓe 2027?
To prospect ɗin Zamfara, kamar yadda na haɗa ma, according to analysis na wani international platform, sun yi rating Zamfara one of the fastest growing city in Africa.
Afirka.
In Africa.
How?
So wannan is a very good prospect na Zamfara. Sannan in ka dibi international airport da ake yi, airport wannan gashi is at the verge of conclusion.
Ƙwarai ku.
Iyakar prospect kenan a ce duk Najeriya jihar Zamfara ɗaya abba jirgin jirgi. Mun je wani program, muna cika form da aka baya kowa ya cika.
DTA na shi da flight ticket.
da komi Na flight ticket. Ni sai na sa by road. Sai ina son in gano nawa ne fa kilomita nawa za a biya.
Per diem da ake.
Eh, to sai ina tambayar wani, sai ya ce, "Ah, you come by road?" Ni ce, "Yes." "From Zamfara?" Ya ce, "Yes." Sai suna ta kallo na. Sai na ce musu, "We didn't have airport." Saboda in faɗa musu gaskiya, kada a ce ban iya sa kuɗi in hau jirgi ne.
To.
To they sympathize with me. So amma yanzu the prospect of Zamfara with Dauda Lawal, ai kaga mun hita irin wannan kunyat.
Gaskiya an hita.
Sannan investors can come. Wani in ya san zai hau jirgi ya sauka cikin capital kai tsaye, he will come.
Tunda is secured.
Yanzu let me tell you, akwai colleague ɗinmu an yi transfer nashi daga Abuja. He refused to come by road from Abuja to Kaduna, sai hau jirgin sama ya sauka Sokoto. On his way from Sokoto to Gusau aka yi kidnapping nashi.
Kaga an mutu ba tsira ba.
So an mutu ba an gudu ba tsira ba.
An gudu ba tsira sorry.
To saboda haka prospect ɗin Zamfara with this irin international airport, with this irin manyan-manyan investment house ɗin na Mamuda da aka tayar. Aga Sadda Mamuda ya gwamna, Dauda Lawal was somewhere else, amma when he came, he realized the importance of that concept and he is progressing.
Gaskiya. He conceived the idea.
When he came, he met Yariman Bakura Hospital, General Hospital, he upgraded it.
Upgraded Ga tashin kayan.
Ga tashin kayi. Saboda haka abandoned projects are there being that is what we call governance.
Orthopedic. Continuity.
That is governance, continuity. That is why I'm saying always, ko yaushe ina cewa tunani da kwakwalwar Dauda Lawal AI ce, artificial intelligence ma Dauda Lawal yana beating ɗin shi. You cannot equate it with analog.
Bambanci.
Akwai bambanci.
To.
Shi yasa shekaran jiya wurin taro ni ce magana Allah, mai ilimi da mara ilimi, in ji Allah, ba su ɗai.
Allah yastawi allazina ya'lamu wal ladzina la ya'lamu. To,
masu kallon mu, ka dai ji abin da Allah ya faɗi, saboda haka
nan za mu ja akala wannan tattaunawa.
Wannan ɗaya ce. Sai na biyu da yake cewa wannan menene wannan abu aikin da zai chances.
Kana ganin aiki ne na sai 2027?
Wato ina so in faɗa ma wata magana guda, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen Zamfara ba daƙiƙai ba ne. Mutanen Zamfara.
Ka san na san sai ta yi zafi ka karantsuwa.
To kuma ka san duk na faɗi sai ta tabbata.
Ƙwarai ku. Ka ce in ba gyara ba za a faɗa an
Ka san wani ya zo ya ce people of Zamfara are devilish. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen Zamfara ba daƙiƙai ba ne. Tun nehu suna da tarihin, sun san abin da za su zaɓa wanda a daidai na ci gaba. NPC sun san abin da a daidai. An kai NRC da SDP, mutanen Zamfara sun san su zaɓi wanda ya cancanta, ba sai sun yi abun nan ba. Wallahi azim mutanen Zamfara suna da ilimi. Don arewacin Najeriya da Kano da Zamfara ne, to yanzu mu wuce Kano. Zamfara ita ta ɗaya siyasance. Ni mutane da yawa sun kira ni, sun ce sun fahimci. Yanzu akwai wani research da muke yi wanda muna son mu gano shin cikin arewacin Najeriya yanzu wani jiha ne mutanen wannan jihar sun ka fahimta abin da a siyasa. To kamin a ƙara wannan research din, mahi yawanci masu analysis da sample questionnaire da akwai ƙasa so far, wallahi tallahi duk abin da aka haɗi mutanen Zamfara sun yi kowa fahimta abin da a siyasa wannan zamani. Saboda haka mutanen Zamfara wallahi ba jahilai ba ne. In ka ga mutum bai taimaka makaranta ba, wallahi ya karatun allo. Sannan ka tsaya ka auna ga irin population na mutanenmu da a makaranta. Duk da matasanmu yanzu in ana magana, inda duk ga dan Zamfara, wallahi ko tun muna jihar Sokoto, in an ce mutum is wanga yankin na Zamfara, za ka ga wallahi waye mutum ne. Saboda haka na yi imani da mutanen Zamfara ba za su yadda su koma cikin kangin bala'i ba. Mutanen Zamfara ba za su yadda a sake a ci gaba da tawansu ana jefa musu burodi ana mun ji wanda sun ka ce ai da an watsa kuɗi shikenan. Sannan mun ji abin da aka huɗu yanzu an tanaji kuɗi dan a zo a sai mutane. Wallahi mutanen Zamfara ba su
Ba su Kuma za su anshi kuɗi.
Wallahi ba su Ni bari in faɗa maka wata waƙiya. Ranar zaɓe wancan da ya wuce, na hito da gida cikin mota zan je inda zai ka je ƙuri'a.
2023,
Na ga wasu suna tahiya ƙasa, kuma fortunately wuri guda za mu tani ta suka ce za su ne ɗauko su da mota, saboda ba a yawo da zirga zirga sai masu sticker. Mu kuma tunda muna cikin ma'aikatan zaɓe, cikin mota ne ka tambaye su wa za ku zaɓe, sun ka ce wallahi da za su zaɓe. Sun yi su biyat. Ni ce musu da Allah bari ina roƙon ku don Allah ku ji mu Matawalle. Tsakanina da Allah nika wagga magana. Yadda mun kai wannan tattaunawa da su wadda nika haɗi yanzu, Allah shi haɗa ni da manzon Allah muna labarin ga cikin aljanna sallallahu alaihi wasallam. Sun ka ce wallahi da za mu zaɓi. Ni ce musu yanzu nan cikin motata akwai turami kuma in muku transfer. Sun ka ce wallahi tallahi ba mu son komi naka, ba mu son turmi, ba mu son kuɗi.
Dauda ne kawai.
Dauda za mu zaɓe. Mutum guda ce ni taimakon da kan muna ka ɗauko mu daga can zuwa ka kawo mu ji. Ni wallahi Dauda zan zaɓi, amma na maka alƙawarin wallahi zan zaɓi Matawalle.
Yau.
Cikin zuciya ni ce inna lillahi wa inna ilaihi Ni ce to wai ashe mutanen gada muka ganin ba su gane ba, ashe sun gane.
Sannan ka fice akwai matsala.
To inda APC za ka yi, billahi lazi sai dai ka ta magana blind followership, ka ta kariya bisa ƙarya.
Subhanallah.
Wal kazibina, ƙarya ita babu ƙarama babu babba. Anna la'anatullahi minal kazibin. To wallahi bai yiwa mutum ya ta zuwa yana kariya bisa ga abin da in an ka dawo ba gaskiya ba.
Kuma conscience
Conscience naka ba daidai yake ba. Ba shi yasa wanda Allah ya sa ya dan gane wani abu sai muna ta ganin lahin su. Ai nika ce mai Garba Yandi, commissioner na ce ran kai wai saboda mi tun harko ka yadda honka bi da lawal.
Local
Ya ce min ba zan gane ba sai na tsaya na fahimci kalar tsarin mulkin gwamna. Da ni study na yi nazari na yi nazari. Na ce baba ni na gamsu da abin da ka faɗa min, zan dawo dan har yanzu ban gama chapter 1 ba. Ya ce to ka shigo ka gane yadda karatu yake ka ida littafin dan don Allah. Na ce to na yadda zan shigo in ƙare. Shi ya ƙarin sanadiyar mun ka shigo saboda su Baba Garba Yandi, irin su SAN namu, Attorney General na jiha Abdulaziz, Suna nan suna iya kansu.
Abdulaziz Masaka.
Mun ga tsari ba irin na da ba wallahi.
To, masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan tattaunawa, kuma mu yi godiya ga shi bakon namu akan damar da ya bada na mu tattauna wannan kadiya, kuma domin amfani na al'umma, mu kuma fahimci wasu daga cikin dalilai na siyasa waɗanda maybe akwai masu tunanin irin shi waɗanda attahi domin su marawa tsarin ita jam'iyyar PDP da gwamnatin Dauda Lawal baya domin haɓaka sha'anin harkar siyasar ta PDP a jihar Zamfara. A madadin bakon namu, dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.